Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni marubucin wannan littafi Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda tawagar da Rabi ta ja suka zo wajen Taidara, suka kammala abin da suka zo yi kuma suka juya. Sai dai kuma fitar suke da wuya, Fatima tsohuwar matar Taidara ta nemi izini. "Ku jira ni a nan." Rabi ta dubi Fatima. A lokacin ta fuskanci mai Fatiman take ƙoƙarin yi, saboda haka ta gyaɗa kai alamun amincewa. Fatima ta yi ɗan murmushi, sannan ta koma cikin gidan da sauri. Sannan Jinani ma kusan sun fuskanci abin da ke faruwa, saboda haka babu wanda ya tanka. Ita kuwa isa ma za ka iya cewa bata fuskanci haƙiƙanin me yake faruwa ba, to amma ko babu komai ta san Fatima matar Taidara ce. Ganin duk babu wanda ya yi magana a cikinsu sai ta yi shiru ita ma. Kawai dai ta ƙagu Fatima ta fito su tafi domin ta samu ta kashe Oruru ta ɗan huce haushin da ke cikin ranta. A ɓangaren Fatima, tana zuwa ta wuce har ɗakin da take jiyo ƙanshin izzar Taidara, ta tura ƙofa ta shiga ba tare da sallama ba. Ɗaki ne madaidaici, akwai wani ƙaton teburi a tsakiya da kuma kujeru guda biyu na zama. Sai kuma madubi da durowa ta ajiye kaya. Maimakon gado sai wata doguwar kujera da aka girke a can gefen ɗakin, wanda idan mutum yana so zai iya ɗan kwantawa ya rintse ido. Nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Taidara yana zaune a kan kujerar da ke kallon ƙofar shigowa, saboda haka tana tura ƙofa suka haɗa ido da mijin nata. Ba ta san dalili ba, to amma sai ta ji zuciyarta tana bugawa. Haushinsa take ji, kuma ba ta son ganinsa ko ma jin sunansa ko kaɗan. To amma kuma a halin yanzu zuciyarta tana bugawa saboda ta gan shi. Wataƙila daɗewar da suka yi ba su haɗu ba ne. Na yi zaton ba za ki zo ba. Hankali na tuni ya tashi. Taidara ya tashi da sauri ya ƙarasa bakin ƙofa. Yana zuwa ya riƙe hannun Fatima da niyyar ya ƙarasa da ita kan kujera ta zauna. Tsohuwar matar tasa kuwa abin da ta yi kawai sai ta fizge hannunta. "Ka rasa ‘yancin ka riƙe hannuna," in ji Fatima. Ta wuce kan kujera ta zauna. Taidara ya tsaya a wajen ya yi kasake kamar an caka masa wuƙa. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai ya wuce shi ma kan kujerar da yake zaune ya zauna. Su biyun suka fuskanci juna a lokaci na farko tun bayan sama da shekaru 500. Shiru. Tsawon lokaci babu wanda ya ce uffa. Fatima ta manta su Rabi suna waje suna jiranta. Shi kuma Taidara ya manta da abin da yake so ya faɗa mata. Taidara ya sosa kai cikin murmushi da ƙinƙina. "Ni sunana Taidara. Ina fatan za ki." Fatima ta haɗe gira. "Ha? Me kake ƙoƙarin yi ne? Ka gaya min me kake so ka ce kai tsaye." Taidara ya ja ɗan numfashi sannan ya girgiza kai. A kan fuskarsa akwai alamu na ɗan wani abu mai kama da murmushi. "A zahiri na manta abin da zan faɗa miki. Wataƙila ke baki manta naki ba. Me kike so ki faɗa min?" Sai a lokacin sai Fatima ta tuno cewa a tabbas fa wani abu ne ya dawo da ita, kuma wani abu ta zo ta faɗa masa. "Ahmad," Fatima ta fara bayani. "Me yasa ka ce idan a lokacin yana da rai shine zai gaje ka? Wani abu ne zai same shi?" Taidara ya gaya wa Rabi Ahmad zai gaje shi a matsayin sarki a doron ƙasa ta farko idan har zuwa lokacin da Taidara ya zama sarkin, Ahmad ɗin yana da rai. Mutane da dama za su iya yin tunanin kawai Taidara ya faɗi hakan ne ba tare da wata ma'ana ba. To amma Fatima ta san Taidara. Zai yi wuya idan babu wani abu a ransa ya furta kalmomi irin idan yana da rai. Dole akwai wani abu da ya sa Taidaran ya yi magana. Yaƙin ruhi, in ji Taidara. A wannan yaƙi da ke gabatowa tsakanin Ahmad da Bihanzin da Ikenga, ba ni da masaniya akan ko Ahmad zai rayu. Fatima ta san da yaƙin ruhi kuma ta san da sharrin da ke tunkarar ɗanta Ahmad. To mai zai hana kai a matsayinka na ubansa ba za ka taimake shi ya nasara ba? Fatima ta faɗa abin da ya daɗe yana so sa mata rai. Wannan dai Za ka iya cewa ma ita ce tambayar da kowa yake son jin amsa, ba ma Fatima ba ita kaɗai. Saboda ba zan iya ba, in ji Taidara. Fuskar Fatima ta yi duhu lokaci guda. Ba za ka iya ba ko kuma ba za ka yi ba? Kana da tawagar matattu, ga tawagar rayayyu. Za ka iya tura mutum guda ya gama da Bihanzin da Ikenga. Yin hakan zai sanya sanyi a zuciyata da ta Ahmad. Wataƙila ka samu dama haɗa kan iyalinka a nan gaba. To amma baka da niyyar yin hakan saboda wasu dalilai naka na son zuciya. A wasu lokutan sai ka sa na ringa tunanin anya kuwa kai ne mahaifinsa kuwa. Taidara ya sunkuyar da kai, a kan fuskarsa akwai yanayi na damuwa da alhini. A lokacin Fatima ta yi tunanin ya yi nadama, to amma kuma abin da ya faɗa na gaba ya sa ta fuskanci tabbas ba haka ba ne. Da gaske nake ba zan iya ba, in ji Taidara cikin murya ƙasa-ƙasa. Ya ɗaga ido ya kalli Fatima. Akwai ciwo da raɗaɗin rashi a zuciyar matar tasa, wanda ya sa ya ji zuciyarsa ta yi sanyi. Shin ko lokaci ya yi da zai faɗa mata gaskiya? Shin lokaci ya yi da zai bayyana mata halin da ake ciki? Fatima. Taidara ya miƙa hannu ya riƙe hannun matar tasa cikin lallashi da soyayya. A wannan lokaci ba ta yi ƙoƙarin ƙwacewa ba, kuma ba ta ture hannunsa ba. Ahmad shi kaɗai ne ɗanmu, in ji Fatima. Ka bayar da Abijan. Shin ba ka ganin ya kamata ka taimaki Ahmad? Idan ka taimake shi ya yi nasara a yaƙin ruhi, na yi alƙawarin shiga tawagar rayayyu. Duk abin da kake so ma zan yi, kawai ka taimake shi, kai kaɗai za ka iya taimakonsa. A lokacin teburin da ke tsakaninsu sai kurum ya ɓaci ɓat. Fatima ta tafi ƙasa za ta durƙusa gaban Taidara domin dai ta roƙe shi saboda ɗanta. Amma Taidara ya yi sauri ya riƙe ta ya kuma mayar da ita kan kujera. A idanunsa ta fi ƙarfin ta durƙusa. Ba kya saurare na, da gaske ba zan iya ba. Tun farko dai kin ga babu wani ma'aboci izza a cikin tawagar matattu ko rayayyu wanda zai iya cin galaba a kan Bihanzin. Ina da tabbas akan haka. Ban san ƙarfin Ikenga ba, to amma tabbas Bihanzin mutum ne wanda ya shirya. Ina da tabbas a yanzu hatta Duma Kisu zai yi matuƙar wahala ya ci nasara akan Bihanzin. Idan ma zai iya kenan. Fatima ta zara ido cikin tsoro. Wai ƙarfin Bihanzin ya kai haka? Kana so ka gaya min idan za ka yi faɗa da Bihanzin to sai dai ka tura dukkan tawagarka. Wanda kuma abu ne da baka son yi saboda kana shirin yin faɗa da doron ƙasa ta farko? Ba wannan ne kaɗai matsalar ba, in ji Taidara. Ahmad ɗana ne, wataƙila komai tsadar farashi zan iya taimakonsa ba tare da jin asara ba. To amma yaƙin ruhi al'ada ce ta gidan Wilberforce. Da yaƙin ruhi Arian ya zama sarki, Terrible Factor kawai yana amfani da wannan hanya ce wadda ya gani a cikin gidan Wilberforce. Duk wanda ya ci nasara tsakanin Ahmad ko Bihanzin ko Ikenga shine zai gaji kujerar Arion. Wataƙila Ururu sun kashe Arion sun kori Wilberforce daga doron ƙasa ta farko. To amma waye ya gina doron ƙasa ta farko? Aldaima ne da kakannin Aldaima. Har yanzu doron ƙasa ta farko su ya sani a matsayin shugabanni. Arion ba ɗan Aldaima ba ne. Abin da mutane suka sani shine ƙaninsa ne. To amma me gaskiya al'amarin? Arion ba ƙanin Aldaima ba ne. Arion baya daga cikin iyalan Aldaima. To amma Wilberforce ne kamar ke kamar ni. Kasancewarsa Wilberforce ya ba shi damar taka rawa a gasar yaƙin ruhi da Aldaima ya gabatar a wancan zamani. Kuma Arion ya zama sarki ne bayan ya ci nasara a gasar yaƙin ruhi. A lokacin doron ƙasa ta farko ya amince da kasancewarsa a matsayin magajin Aldaima. Ururu su ne a sama a halin yanzu. Amma doron ƙasa ta farko har yanzu ba nasu ba ne. Shin kin fuskanci me nake cewa? Ban fahimce ka ba, in ji Fatima. A cikin wannan bayani naka ban ji dalili guda ɗaya da zai saka ka ƙi taimakawa Ahmad a yaƙin ruhi ba. Taidara ya ja numfashi tare da ɗan rintse ido kamar yana mamakin yadda bata gane me yake cewa ba. Aldaima ya gudanar da yaƙin ruhi, Arion kuma ya yi nasara ya zama sarki. Abin da mutane ba su sani ba shine Arion shi ma ya gudanar da yaƙin ruhi kafin ya fita yaƙi da Ururu.
Amfanin yin hakan shine samarwa da doron ƙasa ta farko magaji. Ai asalin kalmar magajin Wilberforce ta samo asali ne daga yaƙin ruhi. Aldama ba shi da ɗa, kuma dukkan ƙanne da yayyensa sun rasu kafin ya bar kujera, kafin ya bar kan mulki. Saboda haka sai Aldama ya samar da gasar da za ta ba shi magaji wanda zai gaji sarautarsa. Wannan gasa ita ce yaƙin ruhi, kuma Arion shine magajin Wilberforce na farko wanda ya nasara a gasar yaƙin ruhi. Shi magajin Wilberforce shine wanda doron ƙasa ta farko ya yadda da shi. Ƙarfin kowane magajin Wilberforce da ikonsa yana ƙaruwa a duk sanda yake tare da doron ƙasa ta farko. Idan da Arion ya fita yaƙi bai samar da magaji ba, sannan kuma an kashe shi a yaƙin, to da yanzu maganar da muke yi da ke babu magaji a doron ƙasa. Da yanzu Ururu sun zama cikakkun mamallakan doron ƙasa ta farko. Da yanzu babu wani mai jayayya da Ururu, saboda doron ƙasa ta farko ba zai taimaki kowa ba sai magajin Wilberforce. Ai, ba dan na hana ba, da har yanzu mutane suna tsafi da jinin magajin Wilberforce saboda dai sirrin taimakon doron ƙasa ta farko da yake cikinsa. Tadara ya ɗan tsaya ya ja numfashi kafin ya ci gaba da bayani. Sanin haka, kafin mai girma Arion ya rasu, sai ya haɗa gasar yaƙin ruhi kamar yadda Aldama ya yi masa. Hakan ya samar da magajin Wilberforce wanda doron ƙasa ta farko ya yadda da shi. In dai abin ƙasa akwai magajin Wilberforce, to Ururu ba za su taɓa samun kwanciyar hankali ba, domin sun san a kowane lokaci magajin Wilberforce zai iya zuwa ya gaji doron ƙasa ta farko wanda gadonsa ne. Tadara ya shiru ya ba ta lokaci ta tauna maganar da ya faɗa. Bayan ɗan lokaci Fatima ta numfasa ta ce, A taƙaice dai kana so ka ce min yaƙin ruhi wata hanya ce da Wilberforce suke amfani da ita wajen samar da magaji. To amma har yanzu ban fuskanci dalilin da ya sa ba za ka taimaka wa Ahmad ya samu nasara a yaƙin ruhi ba. Shin idan ya samu nasara kai ma ba ci gaban ka bane da tawagarka? Saboda akwai ƙa'ida, inji Tadara. Kowane Wilberforce sau ɗaya kacal yake iya taka rawa a gasar yaƙin ruhi a rayuwarsa. Ni kuma na taɓa shiga yaƙin ruhi a baya. Hasali ma ni ne na yi nasara a gasar yaƙin ruhi da Arion ya saka a wancan lokaci kafin ya mutu. Kuma a halin yanzu ni doron ƙasa ta farko ya yadda da shi a matsayin sarki. Maganar da nake ta zan karɓi kujerar Kuyuri ai ba wai girman kai ba ne ko kuma neman abin da ba nawa ba. A'a, gado na ne kawai nake nema wanda kuma shi ne ya halatta a gare ni. Fatima ta haɗe gira. Duk tsawon zamanta da Tadara bai taɓa gaya mata wannan labari ba. To lallai kuwa idan haka ne da gaske Ahmad yana da gadon doron ƙasa ta farko. Sai dai kuma akwai abin da bata fahimta ba har yanzu. Aldama bai samu haihuwa ba. Arion bai samu haihuwa ba, amma kai ka samu. Shin hakan yana nufin ba za ka bi ƙa'idar da su Aldama suka kafa wajen zaɓen magaji ba kenan? Kuma mai yasa Bihanzin da Ikenga, wanda ba sa daga cikin ƙabilar Wilberforce, suke cikin yaƙin ruhi da Ahmad wanda ɗan asalin Wilberforce ne gaba da baya? Sannan kuma mai yasa kake da magada Wilberforce da yawa a tare da kai? Ka taɓa gaya min kana da magada Wilberforce sama da 5. Shin dukkansu suna da gadonka kamar yadda Ahmad yake da shi? Shin su ma yaƙin ruhi suka yi suka zama magada Wilberforce? Tadara ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, Tabbas kina da tambayoyi da dama, wasu ma bai kamata na baki amsarsu ba. To amma matata, na gaji da ce miki sai wata rana zan baki amsar duk abin da kike so ki ji. Tadara ya gyara zama sannan ya ci gaba da bayani. Kin ga bayan faɗuwar daular Wilberforce, abubuwa da dama sun bayyana a gare mu. A matsayina na shugaba mai gadon Arian, akwai abubuwa da dama da na yanke shawara a kai. Dukkan wannan abubuwa na yi su ne a ƙoƙarina na farfaɗo da daular. Na farko dai, dole ina buƙatar mayaƙa magada Wilberforce a yaƙi da zai zo da Ururu. Magaji Wilberforce, kamar yadda na gaya miki, yana tare da taimakon doron ƙasa ta farko. Hakan zai ba mu ƙarfi a kan Ururu idan yaƙi ya je doron ƙasa ta farko. Saboda haka a cikin tsawon shekarun nan sai na yi amfani da dama ta Na kasancewa magajin Wilberforce na kuma samar da gasar ruhin deba kala-kala, gasar yaƙin ruhi kala-kala. A kowane lokaci wanda ya yi nasara zai zama magajin Wilberforce. Abijan ta taka rawa a wannan gasa kuma ta yi nasara. Adadin ƙwazon da ta nuna shi ne ya ba ta lamba ta biyu a cikin magada Wilberforce da nake da su a cikin tawagata. Su kuwa Behanzin da Ikenga sun shiga gasan ne saboda sun samu ruhin Tariful Factor, wanda ɗan asalin ƙabilar Wilberforce ne. A halin yanzu doron ƙasa ta farko yana ɗaukar sa a matsayin iyalan Wilberforce, duk kuwa da ba haka ba ne. To amma hakan ya ba su damar su taka rawa a gasar yaƙin ruhi. A cikin su ukun, duk wanda ya nasara zai zama magajin Wilberforce na haƙiƙa kuma mai gadona. Da fatan na amsa miki tambayoyinki. Fatima ta rantse ido cikin tunani. To idan Arion shi ne ya naɗa ka magajinsa, kuma bayan kai babu wani, tunda dai Arion ya mutu, to waye Tariful Factor kenan a gidan Wilberforce? Shin shi ma ɗaya ne daga cikin mutanen da ka naɗa suka zama magada Wilberforce? Me yasa mutane irin su Umukli Wilberforce ba su yi maka mubaya'a ba, duk kuwa da cewa kai Arion ya naɗa kuma kowa ya aminta da Arion? Umukli, ha ha ha, da dare ɗan yi dariya. Kin tuno min da wancan mutumi mai tsaurin ra'ayi, wato matata, ni ɗin ba kowa ba ne banda ɗan aike a gidan Sarki Arion. Na yi wa Arion bauta sama da shekaru 1000 kafin a haifi Hadimi Makiro Abbas. To amma duk da haka muƙami na bai wuce na wanke dokin sarki ba. A wasu lokuta na kan samu dama na raka sarkin farauta. A irin haka ne na koyi al'amuran izza. Saboda haka mutane irin su Umukuli wanda suke da jinin Wilberforce mai ƙarfi a jijiyoyinsu ba su taɓa ɗaukan mutane iri na 'yan aiki da muhimmanci ba. Saboda haka a lokacin da Sarki Arion ya kira 'yan majalisarsa ya kuma ba su sanarwa zai yi yaƙin ruhi, sun yi mamakin ganin sunana a ciki wanda za su taka rawa wannan gasa. Da dama ma sun nuna wa sarkin cewa tabbas ba su amince da wannan hukunci nasa ba. Doron ƙasa ta farko ba zai aminta da sarkakken jini ba, haka suka gaya wa Sarki Arion a lokacin. Sarkin shi ne ya dage a kan dole sai an saka ni a cikin wanda za su taka rawa a cikin gasa. Duk da haka sauran wanda muka fafata da su a lokacin ba su ɗauke ni da muhimmanci ba. Kuma duk da na yi nasara, babu wanda ya san ni saboda 'yan majalisar Wilberforce suna ganin ban kai matsayin ba. Ba don tsoron Arion da ake ji ba, da tabbas ba za su rantsar da ni a matsayin magajin Wilberforce ba. Wannan dalilai shi ya sa za ki ga babu wanda ya san ni. Asalin manyan gidan har yanzu a matsayin hadimi suka san ni. A matsayina na hadimi wanda ba kowa ba, Sarki Arion ya ɗaga darajata, ya sa doron ƙasa ta farko ya yarda da ni. Idan ban dawo da martabar gidan Wilberforce ba, kamar cin amana ne a wajena. A lokacin da kika tambaye ni na zaɓa tsakanin ke da kuma yaƙin da nake yi da Ururu, ke baki sani ba. Amma kamar kina gaya min ne na zaɓa tsakanin ke da shugabana Sarki Arion. Ni ɗin na rayu saboda Arion, kuma dole ne na cika umarnina na dawo da martabar gidan Wilberforce a ban ƙasa. Ina son ki, Fatima. Ke ce mace guda ɗaya kacal da na taɓa so. Idan sun samu ne ki dawo ki taya ni na cika wannan buri nawa. Na san ba lallai ki iya yafe min ba, to amma idan kika bani dama zan zamo mai yawan kyautatawa a gare ki. Zan yi miki kamar yadda Sarki Arion ya yi wa Farad Alvara Wilberforce a wancan zamani. Fatima ta kura masa ido bayan dogon lokaci. A hankali ta buɗe baki ta ce, "Baka gama amsa min tambayata ba. Waye Tariful Factor? Na ji ka yi min bayanin dalilin da ya sa su Umukuli ba san ka ba, amma waye Tariful Factor?" Tariful Factor, in ji Taidar a hankali kamar yana ɗanɗana sunan a cikin bakinsa. Tariful Factor ɗan gidan Wilberforce ne. Tun ɗazu ka gaya min ɗan gidan Wilberforce ne, wani abin sabo nake son na ji. Wane ne Tariful Factor? Bari mu gani. Tariful Factor, Tariful Factor, Tariful Factor.
Tare da ya yi shiru yana tunani, yana kuma maimaita sunan a cikin bakinsa. Ita kuma ta ƙura masa ido tana jiransa. Bayan ɗan lokaci ya girgiza kai ya ce, "Me alƙawari guda ɗaya. Zan gaya miki wane ne Tariful Fakta. Zan kuma gaya miki yadda aka yi Ahmad ya shiga cikin yaƙin ruhi da Bihanzin da Ikenga a dalilin Tariful Fakta." To anan zamu da tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Gulab, sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya.